Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana daga cikin mutane 10 mubashiri na biljanna. Idan ya tashi yana nafilar dare, sai matar shi ta riƙa cewa, kai da kake cikin mubashiri na biljanna, ka zo kana matsa ma kanka kana ibadar dare. In ta faɗi mai haka sai ran shi ya ɓaci, sai ya ce wallahi billahi inda zan ga kafa ta dama a gidan aljanna ta haguna waje, to ba zan yi murmushi ba sai na ga ƙawahuna duka a gidan aljanna, gudun kada in je shiga wani ya ce a dawo da ni, akwai haƙƙinsa a kaina. Saboda haka Malam Abubakar, ni abin da nake fahimta, mu da Allah ya ɗorawa amanar wa'azi da karantar da al'umma, ni taka tsantsan. Kada mu zo mu ta ɗaukar wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Ƙarshe wasunmu Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, a wayi gari a ga wasu a cikin mummunan matsayi in alƙiyama ta tsayu. Ɗan adam yana da mutunci, yana da girma. Allah ya ce wala karramna bani adam. To kada ka wulaƙanta ɗan adam, baka san irin ni'ima da baiwar da Allah mai girma da ɗaukaka ya mai ba. Yanzu kamar yadda ka ambata, yanzu ni da na haifi Awwalu, da abokan da suka rayu da Awwalu, da waɗanda suka yi firamare tare, da waɗanda suka yi secondary tare, da waɗanda suka zauna, wannan jama'ar da suka yi ta zuwa suna ta'aziyya, suna da ba da shaida a kan shi, mutane sun san yana da wannan daraja? Ba wanda ya sani, ba wanda ya san haka. To ashe kaga mutum ya yi ƙoƙari ya zauna da maƙwabtan shi lafiya, ya yi ƙoƙari ya zauna da mutane lafiya na kusa da na nesa. Ka bar mutane yanda Allah mai girma da ɗaukaka ya basu. Allah shi ke shiryar da mutane. Kai sabab, in ka ga ka yi wa'azi wani ya shiryu, kai sabab ne, Allah ne mai shiryarwa, ba kai ba ne mai shiryarwa. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laisa alaika hudahum, shiryar da su ba a hannunka yake ba. Wani gurin Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, baka da ikon fa shiryar da wanda kake so, walakin Allah ya hadi man yasha. Shi wa'azi kamar cin tuwo ne. Yanzu sai ka zo breakfast ka ci ɗan abinci kaɗan, sai ka wuni kana shan ruwa baka ji yunwa ba. Wani don me? Domin ba abincin ke ƙosarwa ba, Allah ke ƙosarwa. Wani lokaci kuma sai ka ci abinci mai ɗimbin yawa, bayan minti 10 da cin abincin sai ka ji kana jin yunwa. Domin ba yawan abincin ke sa a ƙoshi ba, Allah ne mai ƙosarwa. To haka fa wa'azi yake, ba yawan ilimin a in yawan ilimi ne misali a ce mutum ya zauna da Malam Abubakar Gumi tsawon lokaci bai musulunta ba, sai gashi yau Allah ya kawo shi da kanshi. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka Malam Abubakar, ni a fahimta ta, ni ina ƙoƙari gwargwadon hali na in ko zauna lafiya da kowa, kuma ‘'ya'yana da nike ba tarbiyya irin wannan tarbiyyar nake musu. Ko zuwa mutum ya yi baƙo gidan nan bana nan, wallahi billahi na ji labarin wani yaro ya wulaƙanta wannan baƙon, wallahi sai na ci mutuncinsa, kuma ba zan zira masa ido ba. Gida nawa mutum ya tsallako bai zauna bai tsaya gidan kowa ba sai gidana. To tun da ya tsallako gidajen mutane, yaya zai zo gidana in wulaƙanta shi? Yaya zai zo gidana ɗana ya zo ya wulaƙanta shi? Ni ban yarda da irin wa'innan ɗabi'un ba. Saboda haka in har wannan ɗabi'un ne, to ina fata duka Allah ya azurta mu da shi.